Wanda sana'arsa shine ya zagi wasu a biya shi, to ya shiga uku, musamman ran da ya yi rashin sa'a ya zagi wani bawan da Allah yake. An umurce ni wai na Hausa ko minti 2. Nasiha da muka yi tunatarwa shine akan muhimmancin kiyaye harshe. Harshe ɗin nan bai da ƙashi, amma kuma yana iya karya ƙashi. Harshe bai da ƙashi, amma yana iya karya zuciya. Abin da muka yi da harshe za mu tsaya mu yi bayani gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a Suratu Qaf aya ta 18 Allah ya ce mana mai magana bai yin magana face tare da shi akwai mala'ikan da ke rubuta duk abin da muke faɗa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Wannan mala'ika yana wocin ɗinmu, yana kallon mu, kuma iya rubutawa. Dukkan mafiya yawan laifuffuka da ake yi, daga cikin na gaba-gaba wajen sa mu yi laifi akwai harshe. Da harshe ake zuke ta malle, da harshe ake gulma, da harshe ake munafurci, da harshe ake makirci, da harshe ake annamimanci. Dukka irin waɗannan manya-manyan laifuffuka, wannan tsoka ƙwaya ɗaya da ke bakin ɗan adam ita ce ummul khaba'isin aikatawa. Duk abin da ake mafiya yawa, ko yaƙi kaga an yi a duniya, da harshe aka fara magana. Harshen ne ba a iya kontrolin kai ba, sai ya kai ga zuwa ga yin yaƙi. Mataki na biyu na magana shine magana akan cewa a ƙur'ani za mu ga cewa akwai jama'ar da harshe, akwai kuma jama'ar da Allah ya ba su aljanna don harshe. Waɗanda ya tsine musu albarka don harshe shine ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutani yunfiqu kayfa yasha, a Suratul Ma'ida aya ta 64. Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a dunkule yake. Wai suna bayyana Allah baya taimako, yana da arziki amma baya bayarwa, tare da kuma cewa sun shimfiɗa jingina Allah talauci a wani wuri kuma. Kaga yadullahi maghlula kalma uku ne. Yadullah mudafun wa mudafun ilaihi, kalma biyu. Yadu Allah na uku maghlula. Because of kalma ƙwaya uku Allah ya ce ghullat aidihim, an ɗaura hannunsu a wuya. Wa lu'inu bima qalu, kuma Allah ya tsine musu saboda abin da suka faɗa. Kalma ce ƙwaya uku, dalilin wannan Allah ya ce ya tsine musu. Wanda ya tabbata a tsinuwar Allah ya mutu fa, a magana mafi inganci ya tafi zuwa ga wuta ne. Musamman ko tsinuwa da ta zo akan jingina wa Allah abu na naƙasu da bai dace a jingina masa ba, wanda ke da alaƙa da tsarkinsa na asma'uhu wa sifatuhu. Baya halatta a siffa ta Allah, a sunayensa da siffofinsa, a jingina masa mai a jingina masa talauci ko rowa, musamman ma rowa ne. Sannan in muka matsa gaba daga aya ta 85 har zuwa da 6 da 7, muka bi tarihi story a Ma'ida, wasu jama'a kuma magana suka yi, dalilin maganar Allah ya saka musu da aljanna. Fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinina. Allah ya ce sai ya saka musu da abun da suka faɗa bima qalu. Idan muka duba tsinuwa da aka yi wa Yahudu, cewa yayi bima qalu. Wannan ma masu aljanna sai ya ce bima qalu. Kaga wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Anan ma ya ce fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri. Dukka bima qalu ne, amma waɗancan an tsine musu, wannan kuma an ba su aljanna, kuma dukka bima qalu ne. Shi yasa harshen nan babu bala'i irinsa, musamman a yanzu da matasanmu babu tarbiyya. Wani zai hau online ya yi bidiyo ya zagi wane, ya tsine wa sarkin garinsu, ya zagi malaman ƙasarsu, ya la'anci 'yan kasuwansu.
Har ma wani ya fito matashe ce maka wai yanzu duka Najeriya babu dattijo, kuma wakila babansa na raye, shi ba dattijo ba ne, kawunansa suna raye, baffaninsa suna raye, limamin da ya ɗaura auren babarsa na nan. In ba dattijo ba ne, wa ya ce ka yadda ta ya ɗaura auren babarsa? Wai duk haɗa al'umma, ina ma ka ce ko sun yi ƙaranci dattawa, amma ka ce babu, ai ba ka yi adalci ba. In ka kora dattako fa, kana kora rahamar Allah ne gaba ɗaya ga duk wani ɗan Najeriya. Muna da dattawa a sarakuna, dattawa na haƙiƙa bi ma'anar kalima. Muna da su a malaman addini, muna da su a 'yan kasuwa, muna da su a 'yan boko, muna da su a 'yan siyasa, muna da su a masu sana'ar hannu. Duk inda ka je akwai dattawa, sai dai su yi karanci, amma ba zai a ce babu ba. Duk category da ka duba akwai wannan ka kalla kai ka san bawan Allah ne. Amma unfortunately ba ma son jin alherin junanmu, sai ran da mutum ya rasu sai kowa ya faɗi alherin, sai a ce ashe haka yake. Wai a society nan ba ma sanin wani na ƙwarai ne sai ya rasu. In aka fara faɗan alkhairansa, ƙoƙarinsa na sallah, ciyarwansa fi sabilillahi, haƙurinsa, kowa ya yi shiru yana raye bakinsa alaikum. Ran da ya rasu tukuna sai a faɗa. Mu ba ma gane mutum na ƙwarai ne wai sai ya rasu. Wace irin al'umma ne irin wannan? Ba mu iya daurewa mu yi wa junanmu alkhairi, mu faɗi alherin, wai sai ran da mutum baya dan sai mu faɗa, amma yana rai ba za a faɗa ba. Ka ga wani mutum a raye, saboda tsabar sharri sai ka ɗauka wani shaiɗani ne. Ran da ya rasu ka fara jin ƙarfi sai ka ɗauka wannan kamar ɗan ƙaramin sahabi, saboda a lokacin ake faɗan alherin da an ƙi faɗa. Akwai mutane da yawa haka ne.
Maka da kaina na kwana 10, ka ce na karɓi auren.
Hatsari, harshe yana da hatsari, suna da dama.
Shikenan.
Muka duba hadisai da muka kira na Bukhari, hadisi na 6477, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce lalle mutum yana iya faɗan wasu kalmomi,
Kamar yadda na faɗa.
idan ya faɗe su sai su saukar da shi zuwa ga wuta, saukan da zai da gangarawa kamar ratan da ke tsakanin mafita rana da mafaɗarta.
A wajen 'yan Shi'a.
Wannan kaman karin magana ne, amma an ka ɗauke shi a zahiri, distance da ke tsakanin mafita rana da mafaɗa a doron ƙasa da muke raye ya kai mil 24,901.
Huwa ma
A hadisi na 6478 ya ce mana mutum zai faɗi wata kalma wadda take ƙarƙashin fushin Allah, dalilin wannan sai gangara wuta, wutar kuma ta jahannama. Kula ga wannan muka ce kuma akwai fa'idodin kiyaye harshe. In mun kiyaye harshenmu za mu samu fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodin kiyaye harshe na farko, fa'asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na cikin Ma'ida 85. Dalilin wannan Allah zai ba mu aljanna da korama ke gudana. Na biyu, fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi ya ce mai yadmam lima baina lihiyaihi wa ma baina fakhiraihi azmanu lahul janna. Duk wanda ya mun alkawarin zai kare abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu, ba zai yi sabon Allah ba, da abin da ke tsakanin ainihin leɓɓansa guda biyu, shine harshe, na masa lamunin aljanna gobe kiyama. Hadisi ne da ke cikin Riyadu Salihin na 1513. Na uku, hadisi ya tabbatar mana da cewa original musulmi shine wanda bai cutar da 'yan uwansa daga harshensa. Ba ka zama musulmi na ƙwarai har sai an waye gari babu wani musulmi da ke tsoron sharrinka da harshe. Kar ka kuskure zama sana'arka wai shine kai habaici ka zagi mutane a biya ka. Wallahi in kai wannan ka shiga uku. Duk wanda sana'arsa shine ya zagi wasu a biya shi, to ya shiga uku, musamman ran da ya yi rashin sa'a ya zagi wani bawan da Allah yake so, ko a kusa ko a nesa, wallahi Allah sai ya yi dealing da shi. Bahaushe
Mutu'a abu ɗaya ake ƙarawa shine
a guji ƙasar shuri. Wannan hadisi yana cikin Bukhari.
Sati 2, ko wannan aure ne na wata 2, ko wannan
Kare harshe. Ga kuma hadisi na 6478 da fiyayyen Allah ke cewa idan mutum ya faɗi kalma yana bawa wadda Allah ya yarda da shi, kaga kenan faɗar kalma na kawo yardar Allah, wannan yakan kai mu zuwa ga aljanna.
Babu abun da mai imani yake nema a duniya kamar ya samu yardar Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya yarda da mu, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Yadda na faɗa, yau muka iso nan Bole Island, ba mu yi muna isowa, 'yan uwa sun sani, ɗan mintuna kaɗan muka ɗauka muka fito. So a yi haƙuri da abin da ya sauwaka. Ina zaton wataƙila gobe za mu ƙara ganawa da ku idan ya yiwu. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Ina roƙon sai a banni, mu matafiya ne insha Allah, haɗa sallah ne muka yi. Dan na san za a ce tsaya kai limanci. To shi kenan, liman shi zai limancinsa, ni ba zan masa ba insha Allah. Gara ku yi raka'a hudun ku, ku yi sallama. Inda rabon zan muku, to gaba sai da muku. Allah ya muku albarka duka bukatunku na alkhairi, Allah ya biya muku. Zuriyarku Allah ya kara mata albarka. Da dama waɗanda na gani daga arewacin Najeriya suka zo nan neman abinci, Allah ya ba ku abinci na halal. Allah ta'ala ya kare muku mutuncinku da tarbiyyar 'ya'yanku da rayukanku gabaki ɗaya. Dukkan abin da ba ku so ku ji ko ku gani, Allah ta'ala ya kare ku daga gare shi. Abin da kuke so ku ji ko ku gani, Allah ta'ala ya haɗa ku da gare shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ko ka salladon ko baka sallame ni ba, zan tashin tafi.